إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ine muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan gidan TV, Wisal Hausa TV, wannan gidan TV mai albarka, inda muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi wato alamomin tashin alkiyama. Idan ba a manta ba, a zaman da ta gabata na fara magana akan alama ta bakwai cikin alamomin tashin alkiyama, ita ce wato bayyanan maƙaryata wa'inda za su yi ƙarya cewa su annabawan Allah ne kuma wai Allah ya aiko su. Alhali Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari cewa Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam shi ne annabin ƙarshe. Kuma mutum ya riya cewa shi annabi ne ko ya ce Allah ya aiko shi, kafirci ne, a kafircin ma cikin manya-manyan kafirci. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay wa man qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wane ne yafi gaunin kafirci, wane ne yafi gaunin kafirci sama da wanda ya ƙiri ƙarya ya jingina ma Allah, aw qala uhiya ilai, ko kuma ya ce wai Allah ya yi mishi wahayi, wa lam yuha ilaihi shay, alhali Allah bai mishi wahayin komi ba, ya ce Allah ya mishi wahayi. A kafure ma wato shi kafuri ne na ƙarshe, wato babba ne a kafuran, wanda Bahaushe ke cewa wai kafir kafir, namijin kafuri wanda ya fi kafuri kafirci. Allah ya kiyashe mu. Annabi alaihi salatu wasalam yana ba mu labari duk lokacin da ka ji a cikin al'umma akwai maƙaryata da suka fara ikirari, suka fara iddi'ai, suka fara riya cewa su annabawan Allah ne, to ka sani haƙiƙa alama ce ta tashin alƙiyama, alama ce ta tashin alƙiyama, tashin alƙiyama gab take da ta zo. Allah ya ba mu mafita. Hadisi ya tabbata a Buhari, a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa, hadisin Abu Huraira, Annabi alaihi salatu wasalam ya cewa la taqumu sa'atu hatta yub'athu dajjaluna kadhabun qaribun min 30 kulluhum yaz'umu annahu rasulullah. Kiyama ba za ta tsaya ba, Allah ba zai tashi alkiyama ba face sai Allah tabaraka ta'ala ya taso da ya wato halitta a cikin mutane, sai an samu dajjaluna kadhabun, wato dajajila maƙaryata masu jingina kansu zuwa ga addinin Allah, amma suna ma addinin Allah illa. Su ce wai Allah tabaraka ta'ala ya yi musu wahayi alhali bai musu ba. Su ce wai sun yi mafarki annabi ya ce su yi abu kaza alhali ƙarya ne, ko sun yi mafarki cewa annabi ya ce su yi kaza, ba a ɗaukan hukunci daga mafarki. Ko su ce sun yi mafarki Allah ya ce su yi kaza, ya musu umarni su yi kaza, saboda haka wannan abin ya zama addini daga yau bisa mafarkinsu ko wahayin da Allah ya yi musu. Za a samu mutane da yawa a cikin mutanen Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam da suke irin wannan ƙaryan. Kazzabuna dajjalun, ga su maƙaryata ko masu ƙoƙarin ɓatar da mutane su raba su da addinin Allah. Qaribun min 30, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce sun kusa kai adadin 30. Kulluhum yaz'umu annahu rasulullah, Kulluhum, dukansu, kowa yana riya wai shi ma annabi ne, manzo ne na Allah. Wa'inda za su kira kansu manzanni ne ko annabawan Allah, adadinsu Annabi alaihi salatu ce sun kusa 30 ko sun kai 30 ko za su ɗan iya wucewa ba da yawa ba. Amma dajjalun fa, wa'inda suke da su annabawa ne manzanni, adadin su kenan. Kuma a tarihi mun same su da zan iya ba da misalin wasu in Allah yarda yanzu. Amma dajjalun fa, dajjalun maƙaryata, wa'inda suke cewa sun ga Allah ko su ce sun ga annabi, ya ce shi wai addinin shi yana ɗauka ne daga Allah mubasharatan, baya buƙatan wani annabi. Allah ne zai ɗauki addinin daga Allah mubasharatan. To ta ina? Alhali Allah Tabaraka wa ta'ala ya babu labari, wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi idnillah. Ta yaya Allah Tabaraka wa ta'ala zai magana da 'yan adam? Ba zai yiwu Allah ya magana da wani ɗan adam ba illa wahyan, sai dai in wahayi. Lokacin kuma da aka yi mishi wahayi ya zama annabi, kuma annabin ƙarshe shine Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Aw min wara'i hijab, ko kuma Allah Tabaraka ta'ala ya yi mishi magana wato a bayan wani hijabi, wani sutura ko katanga, ko kuma bayan wani abu, yana jin sautin Allah Tabaraka ta'ala amma baya ganin shi, irin yadda Allah Tabaraka ta'ala ya yi magana da Annabi Musa. Aw yursila rasulan, ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzo, ya aika mala'ika Jibrilu, fa yuhiya bi iznihi ma yasha, ya yi ma wannan manzon wahayin abin da Allah yake so, ya yi umarni da shi. Abin da nake son in kawo shine hanyoyin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana da 'ya'yan adam. Hanyoyi ne da Allah ya faɗi a cikin Ƙur'ani, hanya guda uku: illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursil rasul. Kuma duka wa'innan hanyoyin annabawa ne da manzanni kawai suke samun dama su yi magana da Allah ta wannan hanyar. Wahayi Allah bai ma kowa sai annabi. Hakanan banda wahayin ilhama, wahayin ilhama wannan daban, za mu yi magana akan shi insha Allahu. Sai kuma ya yi magana da shi amma baya ganin Allah, tsakaninsu akwai wato shinge, a tsakaninsu akwai wani hijabi, shi baya ganin Allah amma yana jin sautin Allah. Shi ne irin yadda Allah ya yi magana da Annabi Musa. Ko kuma ya aiko annabi ya yi mishi wahayi, ya aiko mala'ika ya yi mishi wahayi. Wannan mala'ika kuma da ake aikowa shine mala'ika Jibrilu, shine ɗan saƙo tsakanin Allah da bayin shi annabawa. Idan ba haka ba, duk wanda ya ce maka yi magana da Allah ƙarya yake yi, balle ya ce wai ya ga Allah. A zamanin nan akwai dajjalun, yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗi, maƙaryata sosai, su ce ko sun ga Allah, wa'insu ma suna cewa su ma allolin ne. Allah ya kiyashe mu. Alhali Annabi alaihi salatu wasalam ya ba mu labari, wa'alam annal insana la yara rabbahu hatta yamut. Hadithin Muslim, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ka sani cewa ɗan adam mutum ba zai taɓa ganin Allah ubangijin shi ba sai dai in ya mutu. In ya mutu Allah ya tashe shi, to a ran tashi alkiyama mummunai masu tsoron Allah za su ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. A ranar tashi alkiyama akwai wasu fuskoki nadiratun, za ka gan su cike da ni'ima, sun yi fari, sun yi kyau saboda ni'ima. Me yasa? Ila rabbiha nadira, saboda za su kalli ubangijinsu. Amma a nan duniya mutum bai mutu ba da ran shi ce maka ya ga Allah, to ƙarya ne. Kuma wannan Dajjalanci ne. Allah ya kare mu. Sa'an nan kuma a cikin al'umma Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mana cikin alamomin tashi alkiyama za a samu mutane kusan 30, kowa ya riya cewa shi annabi ne, alhali Annabi alaihi salatu wasalam shi ne annabin ƙarshe. Mutum na farko wanda tun rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi riya cewa shi annabi ne shine Musailamatul Kazzab. Musailama shine mutum na farko da ya ce shi annabi ne. Mutum ne ɗan ƙabilan Banu Hanifa, ya fito a wurarensu yana kwaikwayon annabi. In ya ji Annabi alaihi salatu wasallam ya an saukar mishi da Qur'ani, shi ma sai ya haɗa wasu zantuttuka marasu daɗi wanda daga ji ko jumlolin ma bai iya haɗawa ba, ya ce shi ma wai an mishi wahayi. Duk irin suran da Allah tabaraka ta'ala ya aiko annabi da ita, Allah ya saukar man annabi, shi ma sai ya jera wa'insu kalmomi ya ce shi ma ga wahayin da Allah ya yi mishi. Yana son wai ya kwaikwayi Annabi alaihi salatu wasallam. Duk abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya yi, sai shi ma Musailama ya yi ƙoƙari ya yi. Ya ji labarin Annabi alaihi salatu wasalam ya shafa kan wani akra, ba shi da gashi a kan shi. Da Annabi alaihi salatu wasalam ya shafa kan shi, sai gashi ya tsiro akan wannan mutumin. Shi ma Musailama sai ya samu wani ya shafa kan shi. Musailama na shafa kan wannan, sai gashin kan mutumin ya ƙone gaba ɗaya. Ya ji labarin akwai wata rijiya da bata da ruwa. Annabi alaihi salatu wasallam sai ya addu'a ya tofa yamu a cikin rijiyar, sai ruwa ya bubbugo a rijiyar, ta zama rijiya mai albarka mai ruwa da yawa. Shi ma sai ya samu rijiya wanda bata da ruwa, ya tofa ruwanta ya yayi kaɗan kai, sai ya tofa yamu. Yana tofa miyau a cikin wannan rijiyan, ruwan da ma ya ɗan ragu ko kuma ruwan da take da shi gaba ɗaya ma ruwan ya ƙone gaba ɗaya. Shi yasa aka sa mishi alkazzab, maƙaryaci ne. Tun a zamanin Annabi alaihi salatu wasalam aka yi mishi wannan laƙabin Musailama. Musailama ya auri wata mata Sajah. Ita ma ta yi iddi'ai, ita ma ta yi kururuwan, ta yi kirarin ita ma wai annabiya ce, Allah wai ya turo ta. Alhali Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Qur'ani yana cewa wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim. Ba mu taɓa aiko wani annabi kafin kai ba ma illa rijalan, sai maza. Allah bai taɓa aiko annabi ya mace ba. Amma Saja ita tare ita annabiya ce ita ma. To kun san an ce ina tsira ala ashkali hataka, wato kullun dan juma tare da dan jummai yake, tare suke. Shikenan Musailama da ya ji labarinta ya je suka sasanta. Da sun sasanta cewa ya ja rabin ƙasa, ya ja rabin duniya, shi ya mulki rabi, ita ma ta mulki rabi. Wannan bai yiwu ba. Ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi, sai wani dattijo cikin mutanen shi ya ba shi shawara ya ce a'a, aurenta za ka yi, in ka aure ta an gama, an wuce wurin. Sai Musailama ya nemi aurenta. Kisan auren yana da tsawo. Ya nemi aurenta ta yadda za ta aure shi, amma me ya sadakinta? Sadakinta shine a yafe ma, ko kuma suka yafe ma al'ummominsu, mabiyansu fa, ba mabiyan Annabi alaihi salatu wasalam ba, suka yafe ma al'ummominsu salloli guda biyu. Wannan yafiyan ita ce sadakin auren Musailamatul Kazzab da Saja. Aka yafe ma mutane ko mabiyansu suka yafe musu sallan asuba da sallan isha'i, aka ce ba sai sun yi ba, an yafe musu. Saboda haka salloli a wurin mutanensu suka zama salloli uku ne, saɓanin salloli biyar a wurin musulmi. Saboda haka haka suka yi aure. Amma shi Musailamatul Kazzab ya mutu yana kafiri, amma ita Saja ta musulunta kafin ta mutu, kuma musuluncinta ya yi kyau, ta tuba, ta tuba, ta musulunta. Saboda haka Musailama shine farkon wanda ya fara kururuwan shi annabi ne. A bayan Musailama da Saja sai aka samu Al-Aswadul Ansi.
A ƙasar Yaman. Al-Aswad al-Ansi shi ma a ƙasar Yaman ya fito ya ce shi ma sahabi, shi ma annabi ne, Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi. Sabon Annabi alaihi salatu wasalam suka kashe shi. Bayan sun kashe shi, an samu Tulaiha ibn Khuwailid al-Asdi. Tulaiha shi ma ya iddayin shi ma annabi ne, amma Tulaiha kafin a kashe shi ya tuba, ya bi Allah, ya bar maganan annabta, kuma musuluncin shi ya yi kyau. Sai Mukhtar ibn Ubaid al-Thaqafi, yana cikin Banu Thaqifa, yana cikin Banu Thaqif, afwan, mutanen Thaqif ƙabila ce ta Larabawa mazauna Ta'if. Shi ma ya yi iddi'ayin shi ma annabi ne, kuma kafin ya zo ya yi iddi'ayin shi annabi ne, Annabi alaihi salatu wasalam ya ba da labarin shi da hadisin da na ciki a wancan zaman namu cewa Annabi alaihi salatu wasalam, hadisin Muslim, yana cewa sayakun fi Thaqif kadhabun wa mubir. A cikin Thaqif za a samu kadhab, za a samu maƙaryaci wanda yake ikirarin shi annabi ne, za kuma a samu mubir wanda ke kashe mutane kisa, wanda wa'insu malaman sun ce Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi shine ake nufi da mubir ɗin nan. Daga nan a cikin wanda suka idda'in nubuwa suka ce su ma annabi ne a cikin magabata akwai wani mutum Alharith. Shi kuma wani Alharith ɗin ya fito ne a zamanin Abdulmalik ibn Marwan, ya fito cewa shi ma annabi ne, amma sharrin shi bai watsu a cikin mutane ba, aka kashe shi. To ana nan ana nan, a cikin waɗanda suka yi iddi'ai suka riya cewa su annabawa ne a wannan zamanin an samu wani, shine Mirza Ahmad Alƙadiyani, mabiya ɗariƙan Ƙadiyaniya, wa'inda al'ummar musulmi ko kuma wato majami'a na musulmi gaba ɗaya a wancan zamanin sun yi ittifaƙin wa'innan mutanen shi dai tukunna da mabiyan shi kafirai ne. Mirza Ahmad Alƙadiyani, Mirza Ahmad Gulam Alƙadiyani, ko kuma sunan shi Mirza Gulam Ahmad Alƙadiyani. Wannan mutumin mutumin ƙasan Hindu ne, mutumin ƙasan Indiya ne. An haife shi a 1939, shekara ta 1839 miladiya, a garin Hind, a ƙasar Hind, a garin Qadian aka haifi Mirza Ghulam Ahmad Al-Qadiyani. A Hind aka haife shi. Ya taso familin shi, usuran shi gaba ɗaya mutane ne wa'inda ba su damu da addini ba. Ya yi karatu irin na likitanci, likitanci irin na da, sanin magungunan gargajiya haka da sauransu a wurin mahaifin shi. Ya yi karatun falsafa, ya yi karatun wancan da wannan, amma bai karatun addini ba. Kuma da shi da familin shi kakab ɗinsu an san su mabiya wato 'yan mulkin mallaka ne, turawan mulkin mallaka na Ingila wanda suka mamaye ƙasashen musulmi, suka yi ƙoƙarin mai da musulmi kiristoci tun a wancan lokacin. Mirza Ghulam Ahmad an san iyalinsu, familinsu gaba ɗaya da wannan. Shi kanshi ya faɗi, ya tabbatar a cikin wani littafin shi Shahadatul Qur'an da ya allafa, yana tabbatar da cewa shi annabi ne da nasoshin Ƙur'ani. Ya yi ƙoƙarin ya murɗa nasoshin ya ce shi annabi ne. To a wannan littafin ya tabbatar da cewa shi amil ne, wato ɗan aiki ne, wato ɗan koro ne, yana taya turawan mulkin mallaka wato aiki ne domin a gurɓata addinin musulunci, a yamutsa musulmi. Ba wai aikin Allah yake yi ba. Ya yi iddi'ayin shi annabin Allah ne.
Haka ya yi iddi'ayin cewa Allah ya sauka mishi da littafi, ya yi ta ƙoƙarin batar da mutane. Har yanzu yana da mabiya a ƙasashen duniya daban-daban, 'yan ɗariƙan Ahmadiyya. Shi Ghulam Ahmad Alƙadiyani a wurinsu annabi ne, Allah ya aiko shi. Har yanzu kuma yana da mabiya, kuma wannan addinin nasu har yanzu suna yi, kuma suna kiran mutane zuwa gare shi, amma suna kiran mutane zuwa ga kafirci, suna kiran mutane zuwa ga wuta. Saboda nasoshi mun maimaita su, mun maimaita su. Annabin Allah tabaraka wa ta'ala, annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam, annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam shine annabin ƙarshen zamani, ba wani annabi da zai biyo bayan shi. Sa'an nan a tun a wancan zamanin, a wancan lokacin, an samu malamai da suke ta yin ƙoƙarin yin mishi raddi. Sun ta ƙoƙarin mishi raddi, suna fito na fito da abubuwan da yake kawo ma musulmi. Akwai wani malami Sana'ullah Alhindi, wani malami ba Indiya, sunan shi Sana'ullah, da suka yi muƙabala da shi, suka yi muƙabala da shi, suka yi muƙabala da shi, har aka kai ma za a yi mubahala. Mubahala shine a tsine ma juna, a tsine ma makareci daga cikin guda biyu. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, ina cikin bayani an mun ishara, ana ɗaga mun hannu cewa ya kamata mu tafi hutun rabin lokaci. Za mu tafi hutun rabin lokaci insha Allahu, nan da ba daɗewa ba za mu dawo domin mu ci gaba da bayani akan abin da Mirza Ghulam Ahmad Alƙadiyani ya zo mana da shi a matsayin wai shi ma annabin Allah ne. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.